Salamu alaikum sauraro. Mashigin Hormuz. A shi wannan wuri da ake kiransa mashigin Hormuz, yawancin mutane ba san shi ba sai da wannan yaƙin ya zo. Amma wuri ne da yake tun ɗan adam da yake zaune a wannan yanki yake amfani da shi. Wuri ne da jiragen ruwa suke wucewa, wuri ne da ruwa yake teku, inda ake cewa tekun Fasha. Tekun Fasha yana da girma, yana da faɗi, amma daidai inda ake cewa mashigin Hormuz, to wannan wani kamar wata tsaga ce aka tsaga, ƙudurar Allah ta tsaga wurin, sai zama wurin bai da faɗi sosai, bai fi faɗin kilomita 40 ba, wanda wuri ne da duwatsu da tsaunuka a kewaye da shi a gefe da gefe, wanda jirgin ruwa yake wucewa ta wannan matsatsi din. To wannan wurin shine wanda yake yanzu ya ɗauki hankalin mutane da yawa, ake maganarsa kamar yarjejeniyar da aka yi tsakanin Amerika da ƙasar Iran. Sulhun da aka yi, an ce an buɗe wurin sau ɗaya, kwana ɗaya kuma sai aka ce kuma Iran ta ce ta rufe wurin. Dalilin rufe wurin shine ita Amerika ta dawo ta ce ai baya cikin Lebanon, ba ta ciki. Saboda me? Saboda yan awoyi da fara gudanar da wannan yarjejeniya, ya Netanyahu isa aka ci gaba da kisan ɗan adam a Lebanon, an kashe mutum sama da 300. Saboda haka Iran ta ce ai yana ciki, su kuma suka ce baya ciki, kawai sai ta rufe wannan wuri. To wannan rufe wannan wuri ya tayawa da ita Amerika hankali. Domin ne? Domin wannan guri wuri ne da yake jiragen ruwa suke wucewa, kuma kamar shine makogwaron tattalin arzikin duniya. Akwai wurare da dama da suke da wannan muhimmanci din, kamar akwai mashigin Suez a ƙasar Misra da ake cewa Suez Canal, akwai Panama Strait, akwai Malacca Strait. Duk waɗannan wurare za a ga matsatsi ne da jiragen ruwa suke wuce ta wurin. Wasu wuraren ana karɓan kuɗi kamar Suez Canal da sauransu. To a Iran, ko da lokacin da aka yaƙin ta tsakanin Saddam Iraki na shekara 8 daga 1980 zuwa 1988, an yi wani yanayi da ake cewa War of Tankers, wato yaƙin tankokin ɗiban mai, wanda yake Iran take ƙoƙari ta hana jiragen ruwan na ƙasar Iraki hucewa ta wurin, domin Saddam yana yaƙar su, kuma ta inda yake samun kuɗi ke yaƙar su shine ta hucewa da ake da mai ta wannan gurin. To idan ta riƙe wannan gurin ta hana man hucewa, to zai zama ya rasa kuɗin da zai ci gaba da yaƙin da yake. To wannan wuri na da matuƙar muhimmanci tun fil azal an sani. Don haka a wannan karan ma sai Iran ta yi amfani da wannan wuri. Ta ɗau lokaci dama tana ƙoƙarin ta samar da yadda za ta rufe wurin, ta hana jiragen ruwa wucewa, domin duniya ta saurare ta. To wannan karan ma an yi haka. To kuma Juma'a da ta wuce wannan ɗin nan, a 17 ga watan April, sai aka ce Iran ta ce ta buɗe wannan guri. Saboda me? Saboda yanzu Isra'ila ta yarda ta daina kai hari Lebanon. To kuma kwana ɗaya sai aka ci gaba da rufewa. Ita kuma Amerika ta ce, Iran ta ce abin da ya sa ta rufe wannan guri saboda Amerika wannan blockade da ta mata, wato katange ta da ta yi, sai ta bata buɗe ba. Tunda bata buɗe ba, yanzu ta kare, ta saba wannan yarjejeniya, kai da kai ta ma ta sake rufewa. To saboda haka sai kuma hankalin duniya ya ƙara tashi, shi mai ya ci gaba da tashi. Me yasa mai yake tashi in an rufe wurin nan? Saboda kashi 20 na man duniya ina fitowa ne daga wannan yankin da ake ce masa yankin Gulf, wato ƙasashen da suka haɗa nan, su Saudi Arabia, su US, su Emirates, su Kuwait, su Bahrain, su Oman da sauransu. Akwai kuma mai da yake tahowa daga ƙasar Rasha zuwa ƙasashen India, China da sauran ƙasashen da suke na haka wanda suke saya. To sai zama man da yake hucewa ta wurin ya kai kashi 25 na man duniya. To idan ka cire kashi 25 na man duniya, to za ka samar da giɓi mai yawa a cikin man da yake shiga cikin kasuwar duniya. Saboda haka idan Iran ta rufe wannan guri, to zai zama za a samu ƙarancin mai a duniya. Saboda haka dole mai zai tashi. To amma da tahir ta sai zama bata rufe duka ba, sai ta zaɓa ƙasar China. Dama ta fi sayan man Iran, kashi 90 na man Iran ƙasar China take sayawa da shi, sai kuma wasu ƙasashen da suke na haka. Saboda haka sai zamana an rufe wannan guri ga ƙasashen da suke adawa da Iran, kamar ƙasar Rasha nin, ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila da kuma duk wata ƙasa da ta goyi bayan har-haren da ake kawo Iran. Sai da haka sai Iran ta karya wannan ƙasashen da suke ƙoƙarin su yaƙe ta. To yin haka sai zamana an sa ƙasashe cikin tashin hankali, saboda ƙasashen Turai da ƙasashen su South Korea, su Indonesia da sauransu, India, dukkanin suna sayan mai ne daga suna sayan man su ne mafi yawa daga wannan guri. Idan aka ce babu man su ba zai wuce ba, to su masana'antun su wasu wata ɗaya ne, wasu kuma wata 3 Masana'antun za su tsaya. Idan masana'antun su suka tsaya, zai zama an daina samar da kayayyaki, sannan kuma za a kori ma'aikata daga ayyuka, tattalin arzikin su zai kare. To dole sai suka ga cewa abin da ya fi musu sauƙi shine su goyi bayan Iran ko kuma su nuna babu ruwansu daga ciki. Duk wacce ta nuna babu ruwanta, sai Iran ta bata dama, sannan kuma ta ginda sharaɗi a wurin nan. Saboda haka wannan matsayin kenan a siyasance. Iran sai ta samu goyon baya na ƙasashen da ko dai ba sa tare da ita, amma ba za su yaƙe ta ba, saboda in sun yaƙe ta ko sun goyi bayan Amerika, za ta hana jiragen man su wuce ta wannan guri. Don haka sai zamana a ƙasashe da yawa, hatta na Turai, ba su goyi bayan wannan yaƙin da Iran take da Amerika take da Iran da Isra'ila ba. Sai zamana sun samu goyon bayan tattalin arziki, na siyasa, sannan kuma na soja. Kuma wannan saboda tsoron hare-haren da Iran take iya kawa da makamai masu linzami da jirgi mara matuki, sai zamana shi ma wannan ya taimaka ƙasashe suna jin tsoron ba da goyon baya. To wannan kenan. Sannan kuma babban matsalar da Iran kuma ta haddasa musu shine, ta haddasa Amerika shine, to Amerika ba a manta baya huce ta nan gurin, saboda Amerika tana cikin ƙasashen da suke samar da mai, kusan ma ita ce ta ɗaya a duniya, kuma tana da iko da mai kamar kashi 11 a duniya. To idan Iran ne zamana ta zo ta ce ta riƙe nan gurin, ya zama ƙarƙashin ikonta, kuma ba za a huce ba sai an biya kuɗin fito. Kuɗin fitan nan miliyan 2, dala miliyan 2 kuɗi ne mai yawan gaske. A rana ɗaya ana samun jirage kamar 150 suna wucewa gurin nan ko sama da haka, musamman ma yanzu da yake jiragen sun taru curmus, ba a ba su dama sun wuce ba. To in aka buɗe wurin nan, zai zama na za a iya samun sama da 200 ma sun wuce. Kaga dala 200, dala miliyan 200 a kullum, kaga ba kuɗi ba ne kaɗan. Saboda haka zai ba a Iran ƙarfi na tattalin arziki, zai ba ta kuma abin da ake cewa political leverage, wato wata dama ta siyasa, wanda ke dole ne yanzu ta zama ƙasa ta huɗu, za ta iya zama ƙasa ta huɗu mai ƙarfin tattalin arziki, mai kuma faɗa aji, wanda in ta yi magana dole a ji ta. Wani abu kuma da zai ba ta ƙarfi shine kawancenta da ƙasar Rashiya da ƙarfi. Ƙasar Rashiya kuma tana da iko da mai, kusa ita ce ta biye a samar da mai a duniya, saboda tana da iko da mai kashi 11 a duniya na man da yake cikin duniya. To idan ka hada da Iran tana da kashi 20, kuma aka hada da na Rasha, zai zama Iran tana da iko da kashi kamar 31 na man duniya. Saboda haka ƙarfin Iran ba ƙarami ba ne a tattalin arziki da kuma siyasar duniya. To wannan shine yasa Amerika hankalinta ya tashi, kuma shine yasa abin da ya janyo Amerika take neman ko ta halin kaka za a yi a tsagaita yaƙin nan. Saboda me? Saboda yana sawa tana samun matsin tattalin arziki a cikin gida, ga matsin tattalin arziki a cikin gida, ga kuma matsalin siyasa, ga kuma zaɓe yana da karantowa. Saboda haka su mutanen Amerika kaya ne musu tsada, mai da ake siya na abin hawa da kuma na gas na girki da sauransu kullum karuwa yake. Saboda haka kullum suna uzura gwamnatin Trump. Sannan kuma a lokaci guda ga kuma zaɓe na zuwa. To a lokaci guda kuma bayan wannan da Amerika da Iran ta kuma wata hikima ta yi ne cewa wanda kuɗin nan da za a biya, duk jirgin da zai biya, ƙa'idojin ta sa ne idan jirgi zai yi ciniki, to zai yi ciniki ne da kuɗin China, yuan, ko kuma ta sako take cewa ko kuɗin China ko kuɗin euro, kuɗin tarayyar Turai, ko kuma riyal. To in dai kai ciniki da wannan, shine ka'idar farko. Cewa na farko shine kai ba kamfanin Amerika ba ne, ba na Isra'ila ba ne, ba kuma wani ne wanda suke goyon bayan yaƙin ba. Na biyu kuma shine za a biya kuɗin fito. So na uku kuma shine kuɗin fitan nan da za a biya, shi kuma za a biya ne da petro ko dai da yuan ko kuma da riyal ko da euro. To wannan sai zamana ta saka su kuma cikin wata rigima. Ita dama a tarayyar Turai ba ta son, tana so ta ga cewa dala ta yi ƙasa, domin dala ta yi ƙasa zai zama kuɗin sa ya yi ƙarfi. Ba dan dala ba, da kuɗin zai zama ya fi kowane kuɗi ƙarfi a duniya. To idan tunda an ce yanzu ba za su saya da dala ba, to su kawai ai san makal. Sai aka ce kuma za su iya saya da kuɗin su. To wannan zai ba kuɗin su ƙarfi, zai kuma raunata dala. Saboda me yake sa dala ta yi ƙarfi? Saboda abin da aka yi wata cinikayya da aka kuma, ko kuma a ce auren zobe da aka yi tsakanin dala da kuma man fetur ɗin ƙasashen Larabawa tun 1974. Sai zamana ba za a sai mai ba sai da dala. Sai zamana duniya tana neman dala, ko suka duniya tana buƙatar mai domin ta ko dai a yi amfani da shi a gida ko kuma masana'antunta. To kuma man nan ba za a saya ba sai da dala. Saboda haka dole ne ka je ka nemo dala. So wannan sai sa dala take karanci, take daraja. Domin me? Domin tana ko da lokaci ana neman ta. To yanzu sai aka ce kuma ba za a sayi mai da ita ba.
To an karya wannan abin da ake kira petrodollar kenan. Yanzu an karfa abin da ake cewa petro yuan, a sayan mai da yuan. A Iran ta karfa sayan mai da yuan. Wannan ya sa China ta ba ta goyon baya. Domin me? Domin China tana so ta ga bayan petro yuan, saboda yanzu an petro dollar, saboda tana amfani da kuɗinta, tana kuma amfani da abin da ake cewa a cinikin shinku. To wannan sai zamana ta Iran ta rikita komai, komai ya rikirkicewa Amerika da kuma ƙasashen Turai. Sai zamana Amerika ta ga cikin rudu da rudani. Idan ta bar wannan abin ya ci gaba, to fa petrodollar zai kare. Idan petrodollar ya kare, ƙarfin tattalin arzikin Amerika zai kare. Idan ƙarfin tattalin arzikin Amerika ya kare, to Amerika ba ta samu kuɗin da za ta rinka kere-keren sojoji, kayan yaƙi ba, ba ta ci gaba da tafiyar da sansanoninta sama da 800 a wurare daban-daban a duniya, wanda da shi ta hana duniya zaman lafiya. To wannan ya faru, kaga an karya tattalin arzikin Amerika, an karya matsayinta a idon duniya, mutuncinta, an kuma karya ƙarfin sojanta. Duk da ba a yanzu aka karya shi ba, amma a hankali zai zo zai shafi sojanta. Sai nan kuma karfinta zai daɗa yin ƙasa sosan gaske. Don haka Trump yake so ko ta halin kaka wannan yaya zai yi a buɗe mashigin Hormuz. Na farko, ya samu sauƙi a cikin gida, masu caccakarsa a cikin gida, talakawa, kuɗi na tsada. Na biyu kuma, gashi manoma wanda su suka zaɓe shi da yawa a cikin Amerika, su kuma babu takin zamani. Takin zamanin nan yana hucewa ta nan gurin ne, don ba kawai fetur ne ke wucewa ta mashigin Hormuz ba. Akwai kayan abinci da ƙasashen Gulf suke saya, akwai kuma kayayyaki, sinadarai da ake haɗa magunguna da su, da ake takin zamani, magunguna da sauran sinadarai da ake yi, ake fitar da abubuwa daban-daban da su, ana suna wuce ta wannan guri. To tunda an ce duk wani abu da ya shafi Amerika ba zai wuce ba, to kaga kamfaninnukan da suke siyo sinadarin da ake haɗa takin zamani a Amerika babu shi. Kuma yanzu ne lokacin yin shuka a Amerika. To wannan zai kawo tsada ta abinci. Sannan a lokaci guda kuma ga man da ake shiga da gas kullum yana ƙara kuɗi. Abu na gaba kuma da yake tunkara Amerika, wanda suke yake taya masa da hankali ne, zai karya wannan abin da ake cewa petro yuan. Karya petro yuan kuma shine ne da Amerika ta koma kamar sauran ƙasashe masu ƙarfi, amma dai ba za a ce mata super power ba. To wannan Amerika yana taya mata da hankali. Sannan kuma Amerika da ƙarfin soja ba ta iya kwatar wannan mashigin Hormuz, saboda shirin da Amerika da Iran ta yi. Iran ta fi shekara 20 tana shirya dabaru kala-kala na yadda za ta iya riƙe gurin nan. To yanzu kuma tana da hikimomi na zamani da sarrafa makamai kala-kala, irin su akwai ƙananan jiragen ruwa ƙanana da ake cewa speedboat masu tsananin gudu, akwai kuma missile, akwai kuma missile, normal missile, akwai kuma missile na cikin ruwa, akwai waɗanda suke yawo ake harba su ta ƙarƙashin ruwa, akwai kuma drone na cikin ruwa shi ma, akwai kuma nakiyoyi da suka daddasa wanda ake cewa smart nakiya, wato nakiyoyi ne kamar masu hikima kenan, waɗanda ko lokacin da ake so su fashe ne za su iya fashewa, wanda ko wani abu zai iya zuwa huce ta wurin su idan ba abin da aka sa su haraba ba su haraba. To waɗannan abubuwa suna tayarwa da Amerika hankali. Dole ne sa Amerika take neman a yi sulhu domin wannan hatsarin da Iran ta jefa ta a ciki. Iran ba ta buƙatar ta da defeating ɗin Amerika, wato ta kada Amerika ta ƙarfin soja, ba ma za ta yi ta ƙarfin soja, amma shi ne ta fito da dabara da ake ce mata asymmetrical war, wato dan mazari. Dan mazari wa san gaban ka, yaƙi mai fuskoki da yawa da shine take yaƙa Amerika: tattalin arziki, siyasa, diflomasiya da sauransu. Wannan shine yanzu halin da Amerika take ciki da kuma irin dabarar da ƙasar Iran ta yi na mayar da martani akan yaƙin da Isra'ila da Amerika suka kaddamar da shi a kanta, wanda yanzu wanda take Trump yana cikin tsaka mai wahala. Shi dai ba zai iya ƙarfi da soja kwaci gurin nan ba, sannan kuma kullum daɗewar da wannan gurin yake yi a rufe, daɗewar da kuma ƙarin tattalin matsin lamba da yake samu da gida, da kuma ƙara yin ƙasa da dala take yi, da kuma martaba Amerika. Wannan shine tsaka uku da ƙasar Iran ta jefa Amerika a cikin mashigin Hormuz. Kamar a rubutuna da nake cewa The Graveyard of American Hegemony, a Strait of Hormuz, wanda masu bibiya ta a rubutu za su iya gani ci gabansa, wanda na fara shi tun kafin a fara yaƙin, kuma yanzu ina ci gaba da kawo shi a hankali. Saboda haka mai neman bayanin dalla-dalla sai nemi wannan rubutu insha Allah.